وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما، فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا. كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي، إن أتبع إلا ما يوحى إلي، إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Barakallahu fi. Ala Ilyas Birnin Gwari, kai ma zo ka taɓa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلا هادي له أبدا.
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu wannan wuri mai albarka, masallacin ahalus sunna na Huntuwa, wannan gari mai albarka, garin Huntuwa, a cikin jiha mai albarka, jihar Katsina, a cikin ƙasa mai albarka, tarayyar Najeriya. A yau ranar Asabar 26 ga watan 1, ko? Sai na fara da shi. 13 ga watan 3, wato watan Rabi'u Awwal, shekara ta 1000 a 13 dai. Shekara ta 1434, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yi takadimu ma haƙƙuhu ta'khir. Bari mu dawo masa. Wanda ya yi daidai da 26 ga watan 1, shekara ta 2013 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. To, alhamdulillahi, sanadiyar taruwanmu a wannan wa'azi, jajibirin ɗaurin auren Sheikh Muhammadu Kabir Gombe, wanda yake ya biyo bayan auren amininsa Dr. Pakistan, wato auren na dattijai ne da matasa. To waɗanga aurarrakin duka Allah ya sa albarka ciki. Allah ya sa an yi cikin yawancin rai. Allah ya sa aurarrakin su zama sanadiyar ƙara ɗaukakan musulunci da musulmi. To malamai sun riga sun yi wa'azi. Allah ya saka musu da alkhairi. Iyaka kawai in faɗakar da mu mahimmancin aiki da wa'azi. Sun yi wa'azi, to mu da muka jiya fa'idar jin, mu je mu ɗabbaƙa aikin abin da suka faɗakar da mu. In mun ka diba abin nan farkon Suratul Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Innamal mu'minuna."
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Innamal mu'minuna," waɗanda an mumine kawai, sai ku tsaya ku ji sifofin da aka kawo a nan. Kammalalli cikakkun mumine kawai, allazina idza zukirallahu wajilat qulubuhum. Su ne waɗanda in aka ambaci Allah, sai zukatansu su cika da tsoron Allah, zukatansu na makyarkyata, suna tunanin hatsuwarsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ana ambata Allah ne ya ce, kana jin kamar hira kake kai da matarka, to sai ka nemo cikon imaninka. Waɗanda in an ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatansu su cika da tsoron Allah ɗin. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in aka karanta masu ayoyin Allah, zadatkum imanan, sai ayoyin su ƙara masu imani. Ashe wannan ya nuna imani yazidu wa yanqusu, imani na ƙaruwa yana ragewa. Yazidu bi ziyadati al-a'mali wa yanqusu bi naqsiha. Ayyukanka na ƙwarai na ƙaruwa, imaninka ne ke ƙaruwa. Ayyukanka na ƙwarai na raguwa, imaninka ne ke raguwa.
Kamar yadda Shaka Bakar Giro ya yi bayani, son yawaita ayyuka na taɗawu'i, na filfili, sadakoki da sauransu. In kaga kana zabura a kansu, a imaninka ne ke yin sama. In kaga kana ƙara ja da baya, imaninka ne yake raguwa. Saboda haka imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. To waɗanda yake muminai na gaskiya, da an ambaci Allah zukatansu su cika da tsoron Allah, in an ka karanta ayoyi, ayoyin su ƙara masu imani, shine su karɓi wa'azin su yi aiki da shi, shine imanin ya ƙaru. In muka koma cikin Suratul Tauba, Allah subhanahu wa ta'ala ce waye wa idza ma unzilat suratun.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza ma unzilat suratun, in aka sabkar da wata sura, yanzu ai an gama sabkarwa, karantawa ne. Ai aka sabkar da wata sura, ko aka karanta wata sura, ko aka karanta wasu ayoyi, ko aka faɗakar da su a hadisai da ainihin gargaɗi irin na Alƙur'ani, sai Allah ya zo da sifan mutane jinsi biyu. Ɓangaren munafikai za ka ji sun ce ayyukum zadar ku hazihi imana, cikin kuwa wannan sura da aka karanta ta ƙara ma imani, kowa wanda aka wane ne wannan wa'azi ya ƙara ma imani? Daga cikin munafikai akwai mai cewa haka. Wannan sai ya nuna muna duk wanda za a yi wa'azi kaji yana sukan wa'azin, to ya sami sifa daga cikin sifofin munafukanci. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu zadarkum imana. Amma masu imani in aka karanta sura daga cikin surorin Qur'ani, ko ayoyi daga cikin ayoyin Qur'ani, ko hadisai daga cikin hadisai Annabi sallallahu alaihi wa sallam, zadarkum imanan, wannan ayoyin, wannan surat, wannan hadisai za su ƙara masu imani. To ana iya gane su ko ba a gane su? Wa kum yastabshiru. Ta halin da kaka gane waɗanda imaninsu ya ƙaru, za su tashi suna nishaɗi, suna farin ciki, suna murna an ƙara fahimtar da su wani abu daga al'amuran addininsu, sai su je su ɗabbaƙa, imani sai ya ci gaba da ƙaruwa. Sai Allah ya ce fa ammal ladhina fi qulubihim marad.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah ya ce amma waɗanda yake cikin zukatansu akwai wani ciwo, akwai munafuci, akwai raunin aƙida, akwai lalacewa imani, fa zadarkum rijsan ila rijsihim. Wannan sura da aka karanta, ko wannan ayoyi da aka karanta, ko waɗannan hadisai da aka yi bayani, sai su ƙara masu kafirci zuwa ga kafircinsu na da. Me yasa? Domin munafici kafirci ne ɓoyayye. Da aka yi wa'azi, sukan wa'azi kuma kafirci ne, sai wani kafircin ya isko wani ko mai wuyar tuba. Don haka Allah ya ce wa matu wa kum kafiru. Daga cikin alamomin imani, jin tsoron Allah ya ambatai aiki da ayoyi idan aka karanta don imani ya ƙaru. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadarkum imanan wa ala rabbihim yatawakkalu. Sifa ta uku, Allah ya ce kuma mumine ga Allah kawai suke dogara. Wa ala rabbihim, ba a ce wa yatawakkaluna ala rabbihim ba, ta ka ce wa ala rabbihim yatawakkalun, ga Allah kawai suke dogara. In za a yi wa'azi kana tunanin wannan magana ita ta gaskiya, amma ya za ka kare da ubangidanka bai gane ba, ya za ka kare da hajiya, ya za ka kare da surukinka, to sai ka nemo cikon imani. Wa ala rabbihim yatawakkalu. Aya ta gaba.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To an faɗi sifofi uku can, sai Allah ya ce allazina yuqimuna salata, ko mumine kawai na gaskiya su ne masu tsaye da sallah. Yin sallah daban, tsaye da sallah daban. Duk musulmin da ka yin sallah mai sallah ne, amma tsaye da sallah, yin sallah kamar yadda manzon Allah ya yi sallah, shine fassara a taƙaice.
Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Ashe ka je a karantar da kai yadda manzon Allah ke sallah. Kuma yanzu galibin sallah an daina koyar da ita a aikace, hatta makarantun firamare da ake a da. Ya kamata malamai bayan kun karanta a sifatu salati annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ku dinga yi a aikace, mutane su fahimci ruku'in da sujuda, karamci kenan da irin tsayuwa ta sallah. Don zaman sallah yanzu ma kowa da irin nashi. In ka zo cikin masallaci sai ka ƙirga zaman sallah ya fi 20. To ya kamata na a dawo tsaye da sallah, yin sallah kamar yadda manzon Allah ya yi sallah. Ana fahimta ko? Sai Allah ya ce na huɗu, wa mimma razaqnakum yunfiquna, abin da muka ba su na dukiya suna ciyarwa. Akwai ciyarwa ta wajibi, akwai ciyarwa ta mustahabbi. Ciyarwa ta wajibi shugabansu zakka. Akwai ciyar da iyalanka, ‘ya'yanka ƙanana wanda ba su da dukiya, ko kuma iyayenka talakawa waɗanda ba su da dukiya, waɗannan duk wajibi ka ci da su. Haka bayanka ko suna da dukiya ko ba su da, wajibi ka ciyar da su. Dabbobin da ka ɗaure ba ka sakin su kiyo, wajibi ne ka ciyar da su. Ina fata an gane, matarka komi dukiyarta wajibi ne ka ciyar da ita. Ita ba a ce in tana da dukiya ba ko ba ta da ita, don ita matarka ciyar da ita ba kyauta ba ne, ba ta ɗau'i ba ne, ban gishiri ne in baka manda. Don haka malamai suka ce da matarka za ta yi maka ƙiyo, ƙiyo na nau'o'an saduwa da mace nau'i biyu, don galibi ba ƙauye za a ce ko bahaushe. Bahaushe aure ma jin daɗin aure kala ɗaya ya sani. Akwai jima'i ka sadu da mace inda aka saduwa da mace, akwai istimta'i ka yi wasanni da abubuwa na nishaɗi da ita. To kowane ɗaya daga ciki ta hana maka, ta yadda ka yi jima'i da ita amma ba wasa ba nishaɗi, ko ta yadda ka yi nishaɗi amma ba za ka je gare ta ba duka gaba ɗaya, kana iya hana mata abinci da sauran hidimomi na yau da kullun. Me a hujja malamai suka ce fa man ita da alaikum,
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Allah ya ce fa man ita da alaikum, wanda ya maku ta'addanci, fa atadu alaihi, ku yi masa ta'addanci, bi misli ma atada alaikum, kamar yadda ya maku ta'addanci. Akwai ta'addancin da ya kai ta hana ka kayi unkwani da ita irin na namiji da mace, wanda don ɗaya wannan aka kawo ta gidanka, don komai ana mata a gidansu, wannan ne sai an kai ta ga wani takwan. Sai malamai suka ce idan shi ma ya hana mata lalurorinta na yau da kullun, tana iya ɗora dogon wando bisa ga gajere. Shi ma malamai suka ce faman ita da alaikum,
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Faman ita da alaikum, duk wanda ya muku ta'addanci, fa atadu alaihi, ku yi masa ta'addanci bi misli ma atada alaikum, gwargwado yadda ya muku ta'addanci. Saboda haka ciyar da mace komi dukiyarta kai haƙƙinta ne ka ciyar da ita. Abinda malamai suka ce don ƙarin sharhin maganar da ne yanzu, suka ce idan ta mutu shine aka yi khilafa. In kun diba cikin risala, shin wajibi ne mijin ya sai mata likafani da kuɗin shi, koko cikin kuɗinta? Wasu suka ce in tana da kuɗi a yi cikin kuɗinta, in ba ta da kuɗi ya sai mata, don waccan musaya kasan ta ƙare tunda ta mutu. To Allah ya mu gane. To a taƙaice wannan itirabi ne don ya zan tsaraba an gaye. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ula'ika humul mu'minuna.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ula'ika.
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
To Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce waɗanda an mumine kawai, kun ga kona aka tsaya inna ma adatu hasrin, waɗanda a cikakkun mumine kawai Su ne waɗanda ya ambaci Allah zukatansu su cika da tsoron Allah. Na biyu, in aka karanta ayoyin Allah, ayoyin su ƙara masu imani, shine su yi aiki da ayoyin. Na uku, ga Allah kawai suke dogara. Na huɗu, suna tsaye da sallah, wato suna yin sallah kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Na biyar, suna ciyar da dukiyoyinsu wuraren da ya wajaba da inda ya kamata a ciyar. Sai Allah sake cewa ula'ika, masu waɗannan sifofi, masu waɗannan sifofi, humul mu'minuna haqqan, su ne muminai cikakku tabbatacci na gaskiya. Saboda haka ka jiya kana cikin sifofin. Lakum darajatun, suna da wasu irin darajoji ba daraja ɗaya ba, inda rabbihim, kuma wajen ubangijinsu, wa magafiratun wa rizqun karim, suna da wata irin gafara da arziki na karimci. Kaga suna samun gidan aljanna kenan. Allah ya samu ciki. To dama kamar yadda Sheikh Mala Alhassan ya faɗa, mahi yawan mu yanzu tsayuwa ta kan muna gajarta, amma alhamdulillahi ga kanne da 'ya'ya sun taso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.